Saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karu. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. To ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin na wannan rayuwa inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Laraba, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsatsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kanawan Dabo Universal gida gida Baby Nice tare da Asma'un Unguwa Uku, barka da sauka.
Sauraro, assalamu alaikum, barka ka dai.
To da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillahi.
Ga mu mun ƙara dawa a cikin wannan shiri mai albarka don ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma kamar yadda aka sani, shi wannan shiri na wannan rayuwa kullum ina faɗe gyara kayan ka dai.
baya taɓa zama sauke maraba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma wato kin san muna bayani ne akan tsadar rayuwa, wanda kuma daga tsadar rayuwa sai muka gangaro muka yi bayani akan tsadar rayuwa take sa mutum yana da buƙata ya daga kayansa ya siyar domin ya biya bukatarsa. Dama an ce idan ka matsu matsa kayanka.
Haka ne.
Da abin da yake faruwa shine lokacin da ka daga kayanka zaka siyar, akwai mutane su kuma a gefe waɗanda burin su kawai ka daga kayan nan ka ce zaka saida. Sai kiga an fara maka cinikin wulakanci ko kuma a karyan maka da wannan kayan. Wanda a jiya ma akwai wani mutum da ya min bayanin irin wannan akan wani ciniki da aka yi na masara. Ya ce shi ya zo ya siya a gurin shi, amma da ya je zai ƙara siya, ce kake ga abin da ya masa. Ya ce abin bai ji daɗin al'amarin ba, wanda ya ce ya ji daɗin wannan batu da muka ɗauko muke yi akan irin wannan abin. Za ki ga ko mata a cikin gidansu ma suna saide-saide, za ki ga irin wannan abin yana faruwa. Za ki ga wata mata a unguwa Allah Allah take gaba ɗaya ta siye kayan ɗakin matan mutanen. Burin ta kawai ta ji mutum ya ya ɗaga kaya zai siyar, ta yi masa raga-raga.
daga kaya zai
Wannan ba daidai ba ne, wannan bai kamata ba.
Gaskiya ne.
To, ban sani ko akwai ɗan abin da zaki ce kafin mu ɗora akan abin da muke tattaunawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Fatan mun waye garin Laraba lafiya. Gaskiya wannan batu akwai matsaloli irin wannan da yawa da suke faruwa, ko a ɓangaren kayan abinci ko a ɓangaren wasu kadarori naka da ka daga zaka siyar, akwai irin wannan abubuwan wanda idan misali kaddara ka sai abin nan 1000 ya kamata a ce an siye shi, idan ka kai sai ke ana cewa 500, ana taimaka da tayin wulakanci ta yin da bai kamata a ce an yi maka ce, sai an tabbatar da cewa matsuwa ce ko kuma wani uzuri ne da lalura ya sa ka zo zaka sai da wannan abu. Yana da kyau a ce a lokacin da ka kawo wani abu naka zaka siyar, an san ba daɗi ne yasa ka ɗauko wani abin zaka sai da shi ba, a kyautata maka domin ka samu, ko baka kai ga cimma nasara abin da kake so ka yi da wannan kuɗi ba, kuɗin bai kai maka ba, to a kwatanta maka yadda zaka samu sassauci a cikin al'amarin. To amma babu wannan tausayin a tsakanin junanmu, sai kasance sanda ake cewa kake cewa ga abin ka zaka siyar, sannan farin ciki da munna zai kama wanda zaka siyar masa saboda zai maka yanda ya ga dama. Kaddara kuma a ce ka dawo kana buƙatar abin nan, shi kuma sai a lokacin ice kuma zai maka shi ma yanda ya ga dama, cewa ai sai ka siye shi kaza, lokacin ai matsuwa kai ka kawo kace zaka siyar, ai ba dole ne maka ba nace ka kawo, don haka yanzu in kana so ka siya, an baka so ka bar shi. To irin wannan abin gaskiya yana faruwa wanda gaskiya bai dace ba a cikin mu. Ya kamata a ce tausayi da jin kai yana shiga cikin al'amuran mu, wanda in ka kawo abu zan siya, in kimanta in kwatanta in ga wannan abin naka nawa ya dace a ce zan siye shi, to maka adalci akan wannan al'amari, in siye shi daidai da yadda ake sai da shi a wannan lokaci, ko da kaddara zan samu sassauci, wani kaza ake sai da abin nan, amma ina so kai min ragi. Ku yi maslaha tsakaninka da shi, ku tattauna, in ya yarje maka sai ka siya akan yadda ka samu sassauci a wurinsa, amma baka tirsasa a lallai dole ka yi fin ƙarfi akan cewa dan ya zo ya matsu to zaka yi yadda ka ga dama da shi ne, saboda ai ka san dole dole siyar maka, tunda kana ganin ai ya nuna damuwarsa da matsuwa akan lalura da ta sa shi ya zo zai sai da wannan al'amari. To gaskiya jan hankalin da muke ƙara yi duk masu wannan irin wannan al'amara, yana da kyau a ce ƙara hankalta a kai. Duk wanda ya ka kayansa zai siyar, to ka tausaya masa a cikin al'amarin. Ba daɗi ne yasa mutum zai ɗauko kadarar sa ya ce zai siyar ba. Duk wanda ya ka kayansa ya ce zai siyar, to kaddara masa lalura ta rashin lafiya ko lalura ce ta wani abun uzurin rayuwa ko matsalar abinci ce a gida ya rasa yadda zai, dole sai ta kai ga ya sayar da wannan abin da zai ba iyalansa abinci. To yana da kyau a tausaya wa juna, jin kai da tausayi ya shiga a cikin zamantakewar mu baki ɗaya. Tunda gaskiya akwai wasu mata shiga sun je sun in suka je suka ce a ba su bashin kuɗi, ba za a ba su ba. Sai su je su karɓo zannuwa ko su karɓo wani abin wanda in suka zo za su je su sarrafa da shi su samu kuɗin da suke so su yi buƙata a lokacin. To amma in suka karɓo wannan abin, an si ba baki wani zani ne ko wani abu, an so ana sai da shi 3000, idan suka zo inda za su siyar, ko kuma a take a wurin ma akwai wanda suke suna a gefe suna jira ka karɓo ka ce za ka siyar din. Da ka karɓo shi a matsayin 3000 yake, su sai su ce maka kawo in baki 1500.
Su karya.
Su wulakantar da shi, sai sun san cewa ai ba abin kike buƙata ba, kuɗi kike buƙata. To kuɗin kuma bai samu ba, sai a ce miki sai ki karɓi kaza ki je ki siyar. To in je karɓa kuma akwai masu siye a gefe, duk ire-iren su ne.
Su ma.
Eh.
Shi sa zaki ji ana cewa kamar yadda muka faɗa jiya, kasuwar tsaye.
Kasuwar tsaye.
Ai ka kasuwar tsaye ai kin ga ai ta barayi ke.
Wallahi tallahi kuwa, tunda ita ce.
Dan duk wanda zai zo ya maka irin wannan, yanzu kan ga jiya wani ya kira ya ce an yi cinikin batira, mata ta sai da batiran nan, abin da ta sai da shi aka bata 4,000, tana ta murna ta ila ce ta yi amfani da kuɗin, amma su a take 11,000 wai suka sai da. Kin ga sun fita more kuɗin kenan, 6,000 suka ci fa.
Wallahi 6,000.
Ki ga abin har ma kamar riba.
Ta shiga ciki.
Ta shiga ciki mana, ai riba ta shiga ciki. Kin ga ba tausayi a tsakanin juna, mace yasa su ma suke sana'ar akan wani kiga abu da suke sana'a kansa ba sa samun albarkar sa.
Haka.
Albarka ba ta shiga a cikin kasuwanci saboda bai kama ba sa kasuwancin ta yanda Allah ya ce ayi kasuwanci. Babu tausayi, babu jin kai a cikin kasuwancin, shi yasa albarkar da ake nema a cikin abin da ake nema sai gaba ta samu ba. Mutum kasuwanci yake amma kullum baya yake, baya ci gaba, saboda babu tausayi a cikin al'amarinsa. Wani ya zo ka taimake shi, baka taimake shi ba, ka tsawwala masa, ka uzura rayuwarsa, shi kuma dole dole ce ta kama shi sai ya buƙaci wannan abu. Hakan nan zai karɓa bayan da zai yi saboda damuwa da uzurin da yake kansa. To kin ga babu yanda albarka ta shiga a cikin wannan kasuwancin da mutum yayi yana tunanin ai na sai da abu na ci ribar 5,000 ko na ci ribar 4,000, to babu albarka a cikin wannan ribar saboda ba a bi da ita ta hanyar da ya dace a same ta ba. Gaskiya muna da jan hankali akan irin masu irin wannan abun, tausayawa da jin juna mai shiga tsakanin mu. Idan tausayi baya shiga tsakanin junan mu, gaskiya ba za ta samu abin da ake so ko albarka abin da ake nema ba.
Kuma jiga ko a makotan, kamar yadda nake gaya miki, a unguwanni za ki ga ana zauna, in ka je a taimaka maka sai ka ma buɗe cikin ka duk ka faɗa abin da yake damun ka, kuma daga baya sai a kasa taimaka maka.
Sai kuma ana yin gulma kama.
Amma idan ka zo, ni mamakin da nake shine, ni dai gaskiya zan ji kunya a ce misali mutum ya zo neman taimako a gurina na bashi ko na ran ko ma na menene dai, ya ce in taimaka masa, in kasa taimaka masa, kuma sannan kawai sai ya je gida ya ɗauko kayansa sai ya kawo mu, sai in je in fito da kuɗi sai in siya. Dan nake kamar da jin kunya, Asma.
Gaskiya da jin kunya, wallahi da jin kunya sosai ma ku wallahi. In ya zo mutum ya zo ya durƙusar da kai, ba maki ya girme ka a shekaru, wata kaddara ce ta jibta wasu ta ibtila'in rayuwa, ya zo ya kaskantar da kai, ya durƙusa yana kuka, yana faɗar damuwarsa da lalurarsa. Ya za a iya, ina ganin kamar in ya zo ya kawo wannan kuka nasa zai samu mafita, amma hakan sai ta gagara, sai zamto cewa ya gama faɗan damuwarsa sai ka ce ai haƙuri, ba shi da yanda zai ba maki kamar da kika faɗa, kuma ya je ɗauko ta kaddara tasa ya zo da ita ya ce ka siya, kuma a lokacin farin ciki ai kana jin shi a jiki ma za ka siya, kuma ka kawo kuɗin da bai kai ma abin da ya kamata a ce an siya abin ba ka ba shi.
Ka siya. Kai raga-raga.
Eh, to kin ga wannan babu tausayi a cikin al'amarin.
Har gara ma misali in kana ganin kamar yana da taurin bashi ko ba za ka iya bashi ba, idan ya karɓi kayanka ko kuɗinka za su daɗe, wataƙila ma kin san wasu akwai masu karɓar kuɗaɗen mutane har sai an yi rigima da su. To gara idan haka mutum yake ma, to idan ya tashi ɗin, kai kar ka bashi rance, raba kuɗin ka taimake shi da wannan.
Gaskiya ne.
Kar kuma ka sai masa ka sai kaya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma idan kayan naka kuma idan kayan nasu ya kawo, in kana musamman idan kana siyan kayan, ba laifi ba ne idan ka siya, amma kar ka karyar da shi.
Gaskiya ka wulaƙanta masa.
Kar ka mai mugunta.
Shine.
Ka nuna mishi cewa kai kana son ka. Kisan yawanci abin da yake faruwa shine son kai ne. Duk duniya kowa yana son kansa, amma akwai abubuwan da idan kai son kai a cikin shi, to zaka samu matsaloli da yawa, musamman irin waɗannan abubuwan.
Son kai ne.
Son kai ne na zalunci, na cuta.
Gaskiya ne. Wallahi shine ko yake shiga tsakani gaskiya. In ya kamata a ce mutum idan ya kawo abin, in a sai za a sai da shi 1,000 misali, a wani abin da 1,000 ke sai da shi, amma ni gaskiya ina so ka bar min shi 800. Da wasa da dariya sai ka ga an dama ko 700 ma ya bar maka, amma da yaddarsa da amincewarsa. Kin ga zalunci bai shiga a cikin tafiyar ba, cuta bata shiga ba, babu san rai a ciki, da izininsa da yadda ya saka siya abin, sai Allah ya sa maka albarka ma a cikin abin. Amma cika nufin ƙarfi, ai dole saboda ya kawo, ka san a damuwa yake, ta ƙarfin dole sai na siya kaza, in ba za ka siyar ba tashi ka tafi ɗauki abin ka. Haka yake ji ana musu tsawa, ana musu irin wannan.
Akwai wani da yake akwai wani wanda ya gaya min cewa ya ce akwai mai gidansu da suka zauna a kasuwa. To shi wannan mai gidan nasu da suka zauna, Allah ya dan buɗa musu su kowa dan kama gabansa. Ya ce wallahi kyashi ne da shi da keta mai gidan. Ya ce wallahi idan ya kawo kaya irin zai rarraba mutane, zai raba wa kowa a farashi mai sauƙi. Ya ce amma wallahi idan ya zo kansu ba zai ba su farashi mai sauƙi ba, sai dai ya ba su farashi mai tsada, kuma ma ka je na gargaɗin mutane ka a ba su kaya. To da suka gane, ai daman ka san wayo, da suka gane shi ne sai su tura wasu su karɓan masa kaya. Kin ga ai ba su suka karɓa In suka tura suka karɓa, kin ga za su samu sauƙin To amma shi a hannunsa ba za su taɓa samun sauƙi ba.
Ba su suka karɓa ba. Za su samu sauƙin abin.
To yanzu kin ga dan Allah ka zauna da mutum irin wannan, ka zama irin kaza, kuma idan wani abin ya karye musu ko zancen kuɗi su je su karɓa a gurin, wallahi ba zai ba su ba, sai sun ɗauko kayan su na shago sun bashi. Akwai wani kaya da aka taɓa siya, yake gaya min, ya ce wasu yadiddika ne aka yayin su, kisa ana irin wannan abin. Suna su ba su kare ba har sai da aka zo yayin su ya Eh, yayin su ya kwanta.
Yayin su ya ɗan kwanta, eh.
To kuma kin san dole idan zaka sai da irin wannan, shi ma zaka ga wasu 'yan kasuwa daga ciki sai su karya maka, maimakon a haɗa a yi tiritiri da kayan.
A taimaka maka.
Misali a taimaka maka, a rarraba su.
A rarraba, eh.
Su samu shiga. Ai akwai abin da mutane suke yi yanzu, misali 'yan kasuwa ko kaya ne misali ya dankare, ya ƙi siyo, ya ƙi tafiya, idan har 'yan kasuwa suna son su yi wani abin, za su iya taimakawa wannan kayan su ɓoye duk wani wanda suke ganin zai haska idan mutane, su fito da wanda suke ganin cewa.
Ya ƙi siyuwa, duk za su iya maka.
Haka ne.
Ko kuma idan babban ɗan kasuwa ne, zai iya karɓar wannan kayan a hannun ƙaramin ɗan kasuwan, kin gane, ya taimake shi saboda shi ba zai zama asara ba, wataƙila shi a kayan da ya saida irin sa ya ci riba ya yi waye, don haka wannan ma ba matsala ba ne, zai ma iya rabar da su ya taimaki ɗan ƙaramin ɗan kasuwa.
Gaskiya ne. Ya san ta hanyar da zai biya shiga.
To amma ba za su iya yin haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
A gurin sa fa suka sai kayan da tsada, da kayan suka ɗan ja kuma suna su bai kare ba, kin san da ya dawo da kayan, kin san sai da ya ɗaɗɗora musu riba.
Inna lillahi. To kin ji irin wannan, ina taimako.
Su bayan asara asara kan asara suka su kaya bai tafi ba, sannan sun da shi akan a canja musu, sannan a nan ma ba su samu sauƙi ba.
A canja musu. An ba su faɗuwa.
Amma ca ya ce shi haƙura ya gara su hakan da kayan da ya ta ajiye kayan kuma koya ne ya ce gara ya kai ce kayan nan dai ba riba suka samu ba na to kowace hanya.
Gaskiya da ta ajiyar kayan ba. Gaskiya. Ba ma ki ko kuɗin ma ta shiga ba riba ma ko kuɗin ma ta shiga ta dilmiye babu ita.
To kowace hanya za ki ga cewa mutum kawai ya iya yadda zai yi mugunta.
Idan da na ƙasa da shi. Gaskiya.
Ba daidai ba ne ba, mutum ya shiga matsala, ya shiga tashin hankali da fargaba, taimaka mishi yadda za a yi a warware.
Gaskiya. Gaskiya ne wannan.
Ba ka ha.
Gaskiya ne wannan. Kin ga da a ce dama irin wannan din kana da kayan ya maka ka rasa inda zaka shigar da shi, wani karɓi wani karɓi, sai kiga in an je ai a gurin wannan ma akwai, sai a ga to ai ba maki dawowa abun nan yayi da ka kayan nasu ya samu ya shiga. Ko kamar da faɗa kika ce babban dan kasuwa shi ya san yadda zai shigar da kayan nan, sai ya taimaka musu ko a iya farashin da siyan musu ne babu riba.
Wata mata ce take markaɗe.
Ku kawo. Eh.
Inji take markaɗe, ita ma ta ɗan samu wani ɗan ibtila'i kaɗan.
Eh.
Sai wata mata dama tana ta san ita ma ta je ta yi sana'ar, amma tana ta tunani.
Eh.
Yadda kawai ana zancen an rasa kuɗi fa wanda zai bata, kawai ta sai injin markaɗen na mata.
Subhanallahi.
Sai injin markaɗen ta bata kuɗin. Kuma ita matan mai injin markaɗe ta ce ita wannan mata ta sai injin ta sha zuwa ta ce ta ranta mata kuɗi a lokacin ma da za a yi bikin 'ya'yan matar.
Eh.
Babu irin abubuwan da ba ta yi mata ba irin na taimakawa, kin gane, irin a fita kunya.
Da taimako. Eh. Eh.
Amma yanzu gashi ita ta kasa fitar da ita kunya. To akwai mutanen da ba su da amfani zama da su, ba su da rana. Duk mutumin da ba zai taimake ka a cikin matsala ba, kuma ka tabbatar kana da yaƙinin cewa yana da hanyoyin da zai iya taimaka maka a rayuwa, bai taimaka maka, to wannan ba abokin zaman ka ba ne, ko waye, ko mijinki ne, ko matarka ce, ko makocinka ne, ko dan uwanka ne, ko ma wane ne ma, ko ma waye wata ba dai, in dai har mutum yana da damar da zai iya taimakonka a lokacin da kake da buƙatar taimako bai iya taimaka maka ba, to wannan ni gani nake ba shi da amfani zama da shi.
Gaskiya wallahi babu. Gaskiya, gaskiya wallahi. Ko makota, gaskiya. Gaskiya ne. Taimakonka. Gaskiya.
To me amfanin zama da shi kana cikin musiba bai taimaka maka ba?
Babu. Gaskiya bai taimaka maka ba, bai ci rayuwarka ba. Shi farin ciki ma yake na koma gefe na dariya, har so yake ji ka ɗauko ta kadara zaka siyar, ki ga farin ciki yana farin ciki kawo in ka neman taimakon ne ba maki ya ka taimake shi.
To na jiya ba gashi ba, ana zancen gona wai shi zai siyar, an yi ba da kuɗi za a kai asibiti, ya nuna ba shi da kuɗi, amma gona aka daga ƙarshe aka ce ba za a saida masa ba.
Eh.
Duk ba irin waɗannan abubuwan ba ne.
Irinsa ne shi ma akwai wanda na ga shi ma lura ce ta kama matarsa, ta kama tana kwance ana ta fama, aka je asibiti ana ta buƙatar kuɗi, ya rasa yanda zai, ya buga yanda zai samu rancen kuɗin ya bai samu ba. Dama na da wani fili bayan wannan gidan a jikin kusa da shi, sai ya je makocin nasa, dan Allah ya annabi filin nan to ka jingina ka bani, tunda na rasa rancen nan, dan Allah ka jingini gurin nan ka bani rancen kuɗin nan in kai ta tana asibiti ana ta buƙatar kuɗi za a mata aiki, na rasa yanda zan, tana cikin wani hali, ka jingina ka bani, in na samu sai in da maka da shi sai in karɓa. Sai ta sai ya ka masa takardu, ya kama masa takardun ya bashi. Wallahi ita fa aka ji Allah aka yi mata magani, Allah ya taimake ta, aka yi aikin nan ta samu sauƙi ta fito. Yana fafutuka, yana fafutuka da zai yi, da ya same da zai yi da masa, sai ya masa ai kuɗi na ya daɗe ba haka muka yi da kai ba, sai kawai ka ga nawa ne kuɗin filin ka in cika maka rago kuɗin ka.
Ka ji ki ji?
Eh, kawai kuma shin fai akan fa cewa eh jingini.
Dan Allah ki ji.
Shi sa dama ya ce lalle sai ya kama takardun, ya kama takardun shi ko saboda yana ya buƙatu.
Ki ji rashin adalci.
Eh, wasu ta yi ai shi dole sai ya bashi, shi sai dai dole ya cika mai, ai kuɗin sa ya daɗe ba haka suka yi ba.
To ai kin ga Allah dai ya rufa.
Yace kuɗin yaushe ne? Ba mu ga lokaci da kamar maka ina samu zan da maka da shi, kai haƙuri. Kuma na kake so in dan ƙara maka da shi, ya ki ice Allah ka tafar shi, sai dai kawai ya faɗa masa nawa yake so ya cika mai a wannan ragon fili.
Ki ji fadan, ki ji mugun, kin ji keta ko?
To kin eh ko makocinsa ne, makocinsa ne.
Ta Allah ya sa mu dace, bari mu karɓi wannan saƙon alabashi, mun dawo sai mu dora.
Amin.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabudin idanu da mu El Samad a rukunin kantinan mu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karuwa.
Kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
To madalla, barkanmu da dawowa daga karɓar saƙo kuma a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, inda muke tattauna matsalolinmu domin ganin an magance. Kuma kamar yadda aka sani, kuma za ku iya shigowa shirin kai tsaye domin mu ci gaba da tattaunawa tare da mu da ku akan lambar wayar maza 08090420885, sai layin mata 08066200885, sai na turo da sako akan 07052530029. Shine layi kai tsaye da za a turo da sako a cikin wannan shiri na wannan rayuwa, inda muke magana akan batu na abin da ya shafi wasu daga cikin al'umma wanda zaka ga yanayin rashin jin tausayi da rashin tsoron Allah, za mu ci mata kwara cikin abubuwan da ake yi dai marasa daɗi.
Gaskiya.
Mutum ka wannan ɗinsa, akwai wanda ya ce shi ma haka aka mai a kekensa, yana ji yana gani ba shi da abin hawa, keke yake hawa, amma wata matsala ta same shi, abokinsa ne sai keken kuma ya ci gaba da hawa, kuma zai iya biya masa wannan. Ba wai laifi ba ne dan mutum ya saida maka kayansa ya siya, dama aka ce aka matsa kayanka, amma da wata siga ka siya, da mugunta ka siya ko da me zaka iya taimakon wannan, baka taimake shi ba, sai dai ka karɓi kayansa ko me. Ko kuma wannan, kamar yadda ne magana, akwai masu taurin bashi wanda sai ganin cewa su ba za su iya ba, sai kai tunanin cewa irin wa'annan ne, idan irin su ne wannan ba laifi ba ne ba, amma ba kai rugurugu da kayansu ba ko ka cuce su akan cinikin, ya zama na cewa kayi abu domin Allah. Ga wani layin ya shigo. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Asma'u da abokin aiki kuma riga da ni akan layi.
To muna jin ka daga.
To hakika na ji abubuwan da kuke tattaunawa game da shawarar da kuke yi wa ɗan uwa. Sai dai gaskiya akwai waɗanda za a ce babu imani a cikin al'amuran kasuwanci. To za ki bi idan mutum ya kai kayansa dukkan abin nan, to ka sai ki an fara kushe abin nan, ai a ya yi abu da kaza, ko nan ya karye ko dai makamancin haka. Ko da sabon abu ka kai sai kake sun fara kushe abin nan domin kawai karya maka zuciya, ka tabbatar dai wannan abin za a zube shi wannan kuma. To gaskiya yana da kyau dai a ce musamman a wannan lokaci a da tausaya wa yan waɗanda suka mace kayan su. To Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya sa masu
To daga fara muna godiya. Layin mata? Ga wani layin ne. Hello? Hello, salamu alaikum. To, wannan layin. Ga wannan, bari mu je layin matan takwara ko mu haɗa a nan ne.
Eh, ga layin matan nan.
To.
To.
Ya rasa layin. Bari mu ɗaga mazan kan matan su samu. Hello? Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Kai tsaye ne muku fata alkhairi.
To muna godiya sosai, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna tare da Bashir da kawai ke kan shekara daga nan gurin gari.
To mai kawaidi, ga ka a wannan rayuwa, ka ji batun da muke tattaunawa, me ra'ayinka da shawararka?
Ai ni wannan abu ma ya da malmale ma gaba ɗaya, alaba shi ma irin wannan lokacin.
Haka.
Yanzu abun ma coge ma ake yin, misali ka bayar yadda daga banki haka ake mai da abun ma.
Allah.
In ka ba da, wallahi in ka misali mutum ya je ka masa abu. Ya rubanya ma akan abun ma da ya baka.
Ya gaba ɗaya abin ya koma da zama gaba ɗaya.
Subhanallah.
Wallahi Allah ya kamata gaskiya malamai su fara kira akan wa'annan abu, alaba shi irin wannan lokacin ma da aka shiga matsin rayuwa.
Haka ne.
To da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
To bari mu ga layin mata.
Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaiki salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaiki salamu. Ba kya jin mu?
Ina jin ku, ina jin ku yanzu.
To, ya an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ga ki a wannan rayuwa.
Da aiki.
Barka ka dai.
To, fatan alkhairi a gare ku, 'yan gwarzo ce a layi.
To, 'yan gwarzo, ga ki a wannan rayuwa.
Ya Asama, wannan rayuwa sai dai addu'a. Yanzu kin ga wata mace ce ran nan ta sai tinkiyar ta 30,000.
To.
To wallahi Hajiya Asama'u, aka wannan aka sa Allah ya sa tinkiyar nan sai ta ci irin yaza wannan. To da ta kai wa mahauci siye.
Me yazawa?
Ko kin san wannan tinkiyar a 1,500 ya bayar?
Eh?
Da kuɗin saboda
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
1,500.
A'a, to kuma ba amfani zai me ya guba ce ta ci ya zabarawa take ko?
Ya zawa.
Me ya zawa?
Da zawa ta ci.
Abin saman kashu.
Eh?
Abin saman kashu. Irin abin da na saman kashu wani dan ƙwallon?
Me ma
Ba irin na kashu ɗin nan.
Eh, Eh, na tuno kashu ɗin ma.
Kashu ɗin nan.
Wannan dan mulmulallan?
Eh.
Wallahi kuwa.
Eh.
Amma wallahi 1,500 ya sai tinkiyan nan tata.
To amma ba so.
Yanzu yanda ake yi. Idan mace ta je ta karɓo bashin atamfa aka bata a 5,000. Wallahi da ƙyar za a bata 2,000 saboda an ga ta
Amma ba so.
Na'am.
Kina ji na wannan ita wannan ɗin abin ƙwallon da kike faɗe. Shi guba ne yana iya kashe mutum kenan? Ko me?
A'a, yana kashewa. Da za Allah kashu irin ɗan abin nan na saman kashu.
Eh, na gane, amma da ya sai dabba ai kin ga amfani zai da ita ko?
A'a, dabbar ma da ta ci zage mata ciki ya mutuwa ta so ta yi.
Sai aka yanka ta.
Cewa dabbobi su ci.
Sai aka yanka ta kenan.
Sai yanka ta aka yi, to dan ya ga an kai ta a yanke.
To.
Wallahi shine mahaucin nan da ƙyar ya siye ta 1,500 saboda tsaban mugunta.
To ai ba ni wallahi gara in cinye kaya ta. Cire gurin da ya zawa ta.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa gwara ka cinye a baka ko kai sadaka da shi ba? Wallahi.
Wallahi gara ma in cinye abata a gida in yanka in sadaukar in ci.
Wallahi sai a kwashe gurin ya zawa.
Wallahi aka Da tunkiyan nan sai dai Allah Ubangiji ya sa mu dace masu yin haka Allah Ubangiji ya shirye su.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya mutanen Gwarzo. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah wa barakatu.
To, Hajiya barkan ku da aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke tare ga ka a wannan rayuwa?
Wannan haka yake, alhamdulillah, dan mutan rana akan layi, ma'azzam mai caji tsohon garin, ɗaya daga cikin yan ƙungiyar muryar matasan rano.
Menene shawarwarin ka bisa wannan batu da ake yi?
Tab, ai gaskiya Hajiya Asma'u kun ɗauko babban maudu'i, kuma wallahi wannan maudu'in yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sa wanda ake domin su suna ji suna jin abin da ake faɗi.
Amin ya Allah.
Dan wallahi tallahi ni kaina akwai mutumin da na sani, wallahi in dai ka kawo uzurin ka, in dai ya tabbatar da cewa kana cikin wani hali, wallahi wallahi zai karyar da wannan kayan naka inda baka tunani, inda kai in ka sai da shi ma kusan ma ya zama da cewa da taka ma ba ta da amfani.
Ka.
A maimakon idan ka siyar din ka samu kai abin da kake so kai da shi, wallahi kuɗin ko kwata ko rabin abin da zaka da shi ma wallahi ba zai ba.
Kuma wasu fa gurin su kake dawowa da abin ma.
Eh, gurin su za a dawo da shi dole ma.
Shine a gurin su ka siya kuma gurin zaka dawo, sai ka ɗan yi hikima gurin zaka dawo, sai ka ji mutum ya ce maka ai kaza kaza.
Kuma kana ganin sauƙi ne.
Kai kana ganin kamar zai taimaka ma ya kara ma akan abin da ka samu, wallahi ba zai iya ba wallahi. To Allah ya sa dai wanda ake domin su ji kuma su gyara. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ka ɗauka wannan tsari albarka, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Akwai wata ita ba take ban labari, take ce min ita tana irin harkar sai da tana irin in ta samu kuɗi haka sai ta sai gwal ta ajiye. Irin in wani abin ya taso ko bikin 'ya'yanta ko wani abu. Ta ce tunda ta taso wannan mai sai da gwal ɗin da shi suke a gidansa harkokinsa su siya ya siya, ashe tunda suke ashe cutar su yake yi.
Subhanallah.
Shi idan ya tashi ba zai taba gaya musu ya tashi ba, in sun zo siya zai in ya tashi zai dora musu zai komai, amma kullun suka zo siya sai dai wani lokacin ya karya musu, wani lokacin kuma ya ba su ribar da bata kai ba. Ta ce wallahi bata gama ganiya ba sai lokacin da aka yi corona. Ta ce ta samu wani Daban. Wata take gaya ta ce wai ke a guri ɗaya ki ta abubuwan nan, ki zo mu je in kai ki gurin kaza. Ta ce wallahi a lokacin sai da ta samu wani riba a kayayyakin da ta siya don riba 800,000, amma shi ya zo lokacin da ya zo ya ce bai fi ma ta samu riba 100,000 ba. Ta ce tun daga nan wallahi ita suka daina harka da shi. Kin ga tun iyayensu fa suke harka da shi, amma yake wannan abin sai daga baya ta fahimci cewa yana
Kin ai ta wani hadisi da ake cewa idan aka amince mutum sai ya ha'inci, tun ga kin ga ha'inci ya shiga ciki, an amince masa, an yarda da shi.
To kin ga da irin su suke jawo wasu daga cikin matuƙa.
amma ko ya samu damar Wallahi irin su ne. Amin.
Mu je layin matan kafin duba saƙon nan.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaiki salamu. To.
To layin nata ya katse?
Eh, ga wani ya shigo murmushi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu.
Gaskiya muna amfana da wannan gidan rediyo. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah. Da wa muke magana?
Allah ya ƙara ɗauka. Ina magana da Shafa'atu da Yauto.
To Shafa'atu, ga ki a wannan, me gudunmawar ki?
Wallahi ne ma hakan ya taɓa faruwa da ni lokacin tun daga nan ma kiwo ya fita aka yi na wata tinkiya ta, wallahi babba tinkiya, wallahi dubu sai a yanki aka bani ita. Tun daga lokacin kiwo ya fita aka yi na wallahi ina sa su bawo.
Ga wata.
Wallahi masoyiyar ki ta hakika wallahi a ta aka ba'u.
To na gode sosai, ina ji da ku ni ma sosai.
Wallahi ina son ki sosai fiye da tunani wallahi. In ba jure ki wallahi ki je na nake ji.
To To na gode.
Allah ya ƙara soyayya.
Amu amu amu, na gode, a gaida Safuna.
To za su ji, na gode sosai masoyiya. To muna godiya dai da ƙauna da ake nuna mana dai kullum da kullum. Wannan sako ce wallahi anta Asma'u, wannan abu yana faruwa sosai da sosai. Don wallahi mutum a gabanki zai siya abu da arha, amma kai ya siyar maka da tsada. Bai Maryam Baita Wudil. To ai dama na abubuwan ba haka suke faruwa. Bari mu je ga sako na gaba. A gaskiya anta Asma'u, wannan rayuwa da muke ciki sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba, amma mugunta ta yi yawa wallahi, ana tare amma mutane ba sa gane haka. Sako daga Malandi to Alex ne Gulu. To muna godiya sosai da naka saƙon. Wannan ya ce Anta Asma'u, Allah ya saka muku da alkhairi don kun ɗauko maudu'i mai matuƙar mahimmanci, don mun ɗauki wannan shiri tamkar makaranta. Daga Muhammad Kani Kabir da ke garin Wudil. To ka gaida Alai Musa da Yasira da kuma ita Hajiya. Wanda ya ce salam, abin ya zama ruwan dare, sai dai mu yi addu'a, amma yanzu wannan kasuwancin yake aka wannan kasuwancin yake kin fa cewa wato ka matsu ka fitar da kayanka kenan na 10,000, amma da ƙyar za a siya 4,000. Dan Allah malamai su fito su yi faɗakarwa. Daga Bilkisu maman biyu da ke Sharaɗa Ja'in shago taron. Allah da goma malaman za su shigo kuma za su ja hankali, kuma a ita jan hankali, saboda wannan ta'ada ce da ake tayinta. In kika kula za ki ga cewa yawanci mutane duk ba abu damu a yi magana akan wannan abun Kuma abu ne mai matuƙar tashin hankali.
ba. A damu wallahi. Gaskiya.
Saboda ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne irin wannan abun, zalunci ne.
Wallahi zalunci.
Akwai zalunci
a fili zai ga ana ƙaunar ka, amma a cikin zuciya ba ƙaunar ka ake
so ake wanda baya tausayin ka, baya ƙaunar ka, to ka yi nesa da shi.
Gaskiya.
Wannan ce assalam Umma Asma'u, barkanku da wannan lokaci da fatan alkhairi. Wannan abubuwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sako daga Yakubu Awalu Data D. To wannan Dawakin Kudu kenan yake nufi. To muna godiya. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya Asma'u tare da yar uwa aboki ake ne fata alkhairi ƙwarai da gaske.
To muna godiya sosai.
To alhamdulillah, suna na Abdullahi Tawar kai na kira waya da kadan ga karamar hukumar Kura.
To Tawaru, ka ji dai da muke, ko da baka warware mana ba dai ka ba mu shawarwari.
Gaskiya Asma'u, kun warware abubuwa gaskiya, kuma hakan ne yasa ake ƙara ƙauna wannan gida ne albarka, saboda za ki ga cewar gaskiya akan ɗauko abubuwan da suke damun al'umma, akan tattauna akai kuma akan samu mafita gaskiya.
Na'am.
A musamman dai Hajiya Asma'u, wannan lokaci da ake fama da halin rayuwa. Za ki ga cewar gaskiya wasu 'yan kasuwar sukan tsawwala, za ki ga cewar sukan samu riba, amma sai ki ji ana kukan cewa babu riba, kuma ana cutar wasu da hakan.
Sosai kuwa.
A wanda yake a wannan lokacin bai kamata ba, kuma kin ga za a iya cewa ana samun kuɗi ba kuɗi ne ba a samu ba, amma sakamakon cewar ba a sa kamar gaskiya a cikin kasuwancin ba, yake ga cewa kuɗin ma baya albarka.
Haka ne.
Gaskiya to hakan ne yana da kyau ya zama da cewa al'umma a rinka yin komai domin Allah, domin ba komai ba wani abu ba cewa idan aka samu kuɗin sun yi ga cewa ina albarka, amma muddin zaka cuci wani to ko nawa zaka samu bare maka albarka. Fatan dai wannan shi ne masu shari'ar a gyaruwar al'umma baki da kuma wannan abu ba wai mutum da yake ba mutum ba, kowa idan ya hali binciki rayuwarsa daidai wanda baya hakan. Fatan mutum shi ne Ubangiji Allah ya sa mu ji mu gyara. Abdullahi ta rubuta shi lafiya.
To muna godiya tawaru, kai ma ka ba da shawara. Allah Ubangiji ya sa a gyara. Na'am.
Hello, salamu alaikum.
To layin ya katse kenan.
Ya katse.
To ga saƙonni dai wani bai shigo ba. Wannan mutum.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu.
Hajiya Asma'u Kano da Kaduna.
To.
Tana jin ki.
Da Jigawa.
Ban taɓa ji ta ce Asma'u Adamawa ba, to ni dai na.
A'a, ina cewa Adama, ina Adama'u.
Gaskiya kina saurara kuwa anya?
Hello.
Kina saurara ku anya? Ai ta ko ina ta ko ina ce ita.
Ai Jimaita mutumin da yake na basa.
Shikenan na kai ta yau.
To shi a dama can tana zuwa.
To Allah ya taimaka, gaskiya wannan rayuwa dai sai a hankali. Don Allah jama'a dai su dinga taimakawa. Amma game da karye-karyen kayayyaki, ka saya abu yau gobe ka koma a mutum sai ki ga ka zo ka ya zo ya baka farashin da bai kai ba, gaskiya ba shi da amfani. Allah dinga tausaya mutane da yanayin da ake ciki yanzu.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya bada sa'a a tashi lafiya.
To muna
Za ki ga takwara mutum yana zuwa ma yana dariya, za ki ga kana zo kuna dariya, da ya zo ya ga sai da kayan ka za ka yi sai ya canja. Da zai ɗauka irin wani kayan kika zo siya. Kina zuwa kina dan gaya masa kayana ne, ka san da yake wancan satin na siya, wallahi matsala ce ta faru, ko za ka karɓa ka wannan? Ai wallahi kin ga yanzu ba ma kuɗin kuma ma ba ma wannan ba, kasuwan ma dai waye. Yanzu nan zai canja miki zance ya launa miki saboda ya yi wannan cutar.
Eh, haka ne.
Sai ya karyar da keke kanki. Sai kiga cewa to shikenan, sai kiga wani so da kiga mutum ma ya tunani ya ɗan yi shuru.
To ai mafitar ta hakan ya kulle ne zaka ga. Karas ina ne mafitar?
To kuma ni yanzu ka yanzu zai nuna miki ma ko gaba kika yi ma ga shi ne ma dan ya san ki ne siya a haka.
Haka zai nuna miki ba maki kuma a gurin sa kaje kika zo kika siya kayan nan. To a gurin kuma gurin
Ni akwai wani mutumi wanda na sai kaya a gurin sa. Da na sai kaya a gurin sa, da na je wajen na gaba ce kai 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 kai, gaskiya Asma'u kin yi kuskure. Yace wa kai ki siyan kaya a gurin wani? Yace ai wallahi to kin san me zaki? Nace a. Yace to dan Allah in kin tashi ki gwada kawo masa ki ce ya siya, zaki sha mamaki. Nace Allah? Yace Allah. Nace to ai ko zan gwada. Ai ko ina gwadawa naga cewa haka ne. Nace to lalle wannan ni da ciniki har kalla da kai.
Gaskiya.
An gama ta.
Gaskiya kam.
Wannan ya ce assalamu Hajiya Asma'u, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na wannan rayuwa, Allah ya taimaka amin, daga Zakariya Murtala da ke Darmanawa. To mutanen Darmanawa muna godiya. Wannan ma ya ce to wannan rayuwa babu abin da za mu yi sai dai mu yi ta addu'a, kuma ya kamata mu rinka tausaya wa junanmu. Saƙo ne daga Habib ɗan makaranta Kadawa Dorayi Babba. To an yi walƙiya, ina gaida malam a waccan unguwa. Wannan ya ce salam, ina muku fatan alkhairi Hajiya Asma'u, Allah ya saka miki da alkhairi ya ɗaukaka wannan shiri. Addu'ar da kika yi mana a farkon shiri ta ja hankali na, Allah ya kawo mana sauƙi. Sako ne daga Abba Ayuba Sabo. To muna godiya sosai, Allah ya biya buƙata. Wannan ma ya ce salam, da fatan kuna lafiya. A gaskiya muna jin daɗin shirin nan saboda ƙaruwar da ake yi da shi, musamman mata, ya kamata ku dinka ɗaukar darasi. Sako daga Abba Lele yar gaya ƙofar yamma. To Abba Lele. Hello. Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
To kuna tare da Bashir Usman Jilere mun
To muna jin ka Jiliya, ake ciki me shawara ka ga ka a wannan ayya?
Layin sai samu matsala.
Layin Jili ya katse. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hatta Zawahu, wato sarkin samarin Fulani ne ya nabi da ke can garin gurin gawa.
To na ji a gurin kama ana ta cece ku ce a gefe.
To ya za Rayuwa ke da.
Gaskiya ne. Haka ne.
To da farko gaskiya wannan batun yana da matuƙar mahimmanci wanda mun shigo cewa wata rayuwa kamar wata damaniya wanda muna ganin cewa ya kamata a ce ba halin mu ba ne mu da muke ganin kanmu mu ne musulmai.
Ya zamanto cewar muna tsintar kanmu a irin wannan darasi bai kamata ba.
Gaskiya.
Ya kamata ya zamanto a ce duk sanda aka ce ita rayuwa irin wannan, maimakon ka tashi ka taimaki wani, ya zamanto cewa a ce kuma kai ne mai yunkurin cewa wai sai an tashi za a daga wani guri kai yunkurin kuma kai kana da wata dukiya. Wato dai wannan abin da kin tabbatar da cewar za a ga cewar in dai mutum ya faɗi ya mutu, abu da farko idan aka tashi za a raka ka makwancin ko abun hawanka ko kuma cewa ya zamanto cewa ƴaƴayenka su ne za su tashi su raga ka su kai ka wannan kabari. To da ka an yi ma addu'a fa kai kadai za a baro a cikin wannan kabari.
Haka.
Abin da ka aikata shi zai bi ka cikin wannan kabari. To ya kamata ya zama to mu dinga aikata aikin alkhairi. Ita shiga aljanna wai ba sai mai kuɗi ba, kai kanka talakan za ka tabbatar da cewa wani aikin da kai na alkhairi ko ya yake ka taimaka wa makoci ko a gari ko kuma a wani guri, wanda ya zama to cewa shi zai ƙwace ka a ranar lahira. Amma ba ya zama to cewa a ce kai ta kallon wasu masu kuɗi ko kuma a'a cewa idan aka tashi daga wata dukiya a ce kai ne wai akan gaba. Ayya, Allah ka sa mu dace. Hajiya Asma'u, ni na koma garin gurin ga ya na ji gurin ga.
To ya nazi, muna godiya.
Gaskiya kan.
Daga gurin ga kuma ka magantu kai ma.
Gaskiya ne.
Ka ba da shawara. Tsoron Allah shine mafi a'ala a gare mu baki ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya.
Mu je ga layin matan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu.
Assalamu alaikum.
Amin alaiki salamu.
Assalamu alaikum.
Ba kya jin mu?
To kai tsaye kuna tare da Fatima Kora.
To Fatima Kura.
Kura zaki. To da layin nata gaskiya nan bari an ƙara sai ki ɗauka.
To ga wannan ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare.
Muna tare da ke. Muna tare da ke. Hello? Wannan tana da.
Ina ji.
To muna sauraron ki.
Kuna tare da Zainab ne daga Garo.
To Zainab, ga ki a shirin wannan rayuwa, me gudunmawar ki? To ina gare Zainab bata shirya ba.
Gaskiya Zainab layin nata.
Ko bata shirya ba ko layin nata yana mata matsala.
Gaskiya ne. To bari mu je ga layin maza ko kuma ta saƙonni gaskiya tunda lokacin ya cin mana ma. Ga wani ya ce salam Asma'u Universal, Asma'u Global, Asma'u World. To Zainab Fabiya shi to Asma'u duk duniya Allah ya zama gata. To amin, muna godiya sosai. To, ga wani zungurere ma ya ce salam Hajiya Asma'u, fatan alkhairi a gare ku da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Hakika muna karuwa sosai da wannan babban zaure mai albarka, da fatan Allah ya sa mu haɗu mu gyara, Allah kuma ya sa mu dace. Sako ne daga Zaharaddini Khalid Adam, unguwar Kwari, ƙaramar hukumar Kumbotso. To mun gode. Wannan ya ce wallahi haka tana faruwa. To menene tuya ta ci shinkafa ɗanya?
Akuya.
Akuya ne? Ok, akuya take son ta ce akuya ta ci shinkafa ɗanya, amma da aka je wajen mahauci ka tambaye shi me za a yi mata, sai ya ce a menene, a bata ruwa.
Kai.
Kuma ya san mutuwa za ta To subhanallah.
yi. Ji mugunta.
Wanda ya ce salam anta Asma'u da takwara, barkanmu da rana. Hakika kan mutane to an sa ana rashin imani haɗi da rashin tsoron Allah. A ce ka kai wa mutum abin 10,000 amma ya siya 3,000 ko 4,000. Muna fatan Allah ya sa mu gyara, amin. Sako daga Ahmad to Mukutar Bala'in Dabo. Muna godiya sosai. Bari mu karkare da wannan sako, ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu ji mu gyara. Sako daga Ma'azzam mai caji garin Rano, dama ya shigo a cikin wannan shiri, to muna godiya sosai. Salam anti mama, gaskiya wannan rayuwa sai dai addu'a. By Sumayya Alisha Gawuna. To muna godiya sosai, kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mana albarka, ko wanda muka tuntuɓan harshe ko muka ɓata wani, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare maka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya da ke kan hanyar tafiya, Allah kai su lafiya, da mana da su lafiya. Mata da maza masu neman aure, Allah ka ba su mazaje nagari da mataye nagari. Idan an yi auren, ka sa a zauna lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Mata masu neman haihuwa, Allah ya ba su. Masu ƙarin aure, Allah ya tabbatar da alkhairi. To a madadin abokiyar tiritiri.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Asma'u ta unguwa ukun nan taku ce.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya kasance. A madadin kowa da kowa, Asma'un Kano da Jigawa da Katsina da Kaduna, Universal gida gida, Baby Nice taku, inda nake tare da ku a zangon mu na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafiya a labaran Dala, da fatan za a tara da mu.